Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Dillalin Mutuwa. Littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ne Shari'a Usman Inkiya 99% ke karanto maku a nan tashar Hausa Level TV. Kada a manta dai jama'a, za a iya a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Ba a manta ba, a littafin da ya gabata, a shirin da ya gabata, mun tsaya ne a littafi na biyu, yayin da a wannan shiri za mu tashi a littafi na uku. Sarauniyar aljannu, Sarauniya Amkatul Wadariya, ta dubi Sadauki Bilhamu ta ce, "Ya kai sadaukin maza, lallai ka sani mu mun kasance daga jinsin fararen aljannu. Sunan wannan yanki namu Wadil Jabal. Ni ce sarauniyar aljannun wannan yanki. Muna zaune zaman lafiya ni da jama'ata. Kwatsam sai wata shaiɗaniyar macijiya ta shigo Wadil Jabal ta riƙa saran jama'ar aljannu. Duk wanda ta sara baya ƙara kwana ɗaya. Al'amarin ya ta'azzara ya tsananta har jama'ata suka kawo kukansu gare ni. Ko da na ji halin da al'ummar ta shiga sai hankalina ya tashi, na sa a kira min sarkin bokayen ƙasata. Ko da na sanar da shi labarin baƙuwar macijiya sai ya kwarma ihu ya ce min bala'i ya tunkaro mu, sannan masifa ta faɗo mana, lallai sai dai mai ƙaura mu bar wannan yanki domin shaiɗanu na buƙata. Na fusata na daka ma boka Ayyana tsawa na ce mai, "Kai wawa, me kake faɗa? Mai ƙaura mu bar yankin namu da muka gada iyaye da kakanni shine za mu tashi mu bar wasu tsinannu? To ka sani lallai ko da za mu ƙare ba za mu bar ƙasarmu ta gado ba." Boka Ayyan ya ce, "Ranke daɗe, su dun ba ƙananan aljanu ba ne, tabbas su hatsabibai ne daga tsinannun halittu daga halittun duniya. Lallai kada mu tunkare su domin za su share mu daga doron ƙasa." Na fusata na kife boka da mari ya gigice ya saki fitsari a wandonsa. Na kalle shi na ce, "Kai wawa, ka natsu ka bani cikakken labarin halittun, shin mutane ne ko ko aljannu?" Boka Ayyana ya ce, "Ranki daɗe, ki sani su waɗannan tsinannu wasu baƙaƙen aljannu ne da suka yi ƙaura daga daular Wakil-Wakil inda sarkin baƙaƙen aljannun duniya ke mulki. To ƙanwarsa ce Sarauniya Marliya ta yi hijira daga yankin sakamakon saɓani da suka samu da ɗan uwanta sarkin baƙaƙen aljannu, shine suka gwabza yaƙi na tsawon shekara 40. Tabbas sun yi ƙazamar yaƙi wanda aka ci rayukan aljannu sama da miliyan 1000. Ko da bala'i ya yi bala'i kuma kowane ɓangare ya ƙi janyewa domin sun yi rantsuwa sai dai su da jama'arsu su ƙare baki ɗaya. Ko da zub da jini ya yi yawa sai manya-manyan sarakunan baƙaƙen aljanu na nahiyar suka sa baki, inda aka shirya taron sulhu wanda a ƙarshen sulhun bai ma aljana Marliya ba. Sai ta ɗibi jama'arta ta yo nahiyarmu, to shi ne ta turo wasu daga cikin jama'arta domin su tsorata mu mu tashi a wannan yanki namu na Wadil Jabal. Ko da na ji wannan labari sai na yi rantsuwa da abin bautanmu mu ma akan ba za mu bar ƙasarmu ba, ko da ni da jama'ata za mu ƙare. Tun ya sa ayye kuwa na haɗa da ƙaƙuran mafarauta na ce da su lallai komai rintsi komai wuya, na yi musu umarni da su shiga daji su farauci macizan da ke mana kisan gilla. Dakaru suka yi waje cikin ƙwarin gwiwa gami da jin kai. Domin kuwa su ma hatsabibai ne, suna isa bayan gari sai suka kama neman macizan nan, amma sama ko ƙasa ba su gansu ba. Sai dai shugaban wannan tawaga mai suna Imkan ya ɓaci ya buɗe jakarsa ya ɗauko wani garin magani ya zuba a tafin hannunsa. Ya kama karanto wasu dalasuman tsafi danƙari, lallai tsafi gaskiyan mai shi. Take garin maganin ya kama da wuta, Sadauki Imkan ya sa baki ya hure wutar ta mutu. Ai tana mutuwa sai hayaƙi ya gauraye dajin baki ɗayansa. Tilas dole ƙawan naƙi kawai sai ga macizan nan na bayyana. Suka taru a guri guda, a ƙarshe suka rikide suka koma siffansu na aljanu su su 40, inda suka fuskanci jama'ata suka musu, su kuma su 100 ne. Nan fa aka fara hararan juna, shugaban baƙaƙen aljannun nan ta kwarara ihu.
Gami da daka ma Imkan tsawa tana cewa, "Kai tsinanne, menene yasa kake busa mana abin da ba ma ƙauna?" A fusace Sadauki Imkan ya ce, "Saboda ku matsorata ne, kun ɓuya a cikin wata siffa kuna yaƙar mu." Aljana ta bushe da dariya ta ce, "Kai wawa, hakan gata muka muku domin ku tsorata ku ƙara gaba." Imkan ya ce, "Ke ƙaramar shaiɗaniya, lallai ki sani ke da uwar gijiyarki ba ku isa ku tashe mu a yankinmu ba." Aljana ta fusata ta yi umarni da cewa su afka ma jama'a ta da yaƙi. Baki ɗayansu suka fasa ihu game da kururuwa suka tunkari juna, yaƙi mai tsanani ya kaure a tsakaninsu. Tabbas an yi haɗuwar hatsabibai, domin sai da aka kwashe sa'a 7 ana dambarwa. A ƙarshe baki ɗaya jama'a ta da jama'ar baƙaƙen aljannu aka yi kare jini biri jini. A ƙarshe suka yi ragas, suka yi mutuwar kasko. Ai faruwar hakan ke da wuya, ni da jama'a ta muka isa gurin domin in ga dambarwan da aka yi. Kayya, lallai masifa a kwance take, duk ko mai taso ta tabbas tsinanne ne. Domin ɗaukacin jama'a ta sun je wannan guri, wanda kuma shine babban kuskurenmu, domin sai da mu ma muka hallara a wurin kawai sai muka ji an kwarara ihu game da wani tsawa mai kaɗa hantar aljan. Baki ɗayanmu sai da muka fita a hayyacinmu, jama'a ta suka ruɗe, kawai sai wata murtuƙeƙiyar macijiya ta bayyana. Tsananin girmanta da muninta, in kai ido biyu da wannan macijiya ba makawa sai ka mutu. Macijiyar nan ta riƙa feshin wuta tana babbake jama'ata tamkar karmami, ta hargitsa al'umma na, sai da ta kashe sama da aljannu 10,000, sannan ta goma gefe ta coge. Sai jama'arta suka kewaye mu suka sa mu a tsakiya, tsananin yawansu sai muka koma tamkar allura a cikin teku. Bayan sun gama ritsa mu sai macijiyar nan ta yi wani girgiza, take ta rikide ta koma wata mummunan aljana. Ganin wannan mummunan aljana ya fi bayyanar macijiyar nan ban tsoro. Aljana ta kalle ni ta bushe da dariya ta ce, "Ya ke sarauniyar fararen aljannu, lallai kin yi kuskure da kika kashe min jama'ata. Tabbas ban yi niyyar kashe ku ba, amma tun da kuka kashe min har dakaru 40, lallai ku je ku yi shirin yaƙi da ni. Na ba ku kwanaki 40 ku iya shirinku, kuma kuma kuna da dama da za ku zagaya duniya ku nemi taimakon koma waye, mutum ko aljani. Amma dai ku sani nan da kwanaki 40 babu wanda zai rayu a cikinku. Tabbas duk sai kun mutu." Sarauniya Amretul Badadiyya ta ce da Bilham, "To fa duk sarkin da muka tunkara da wannan batu sai ya yi mana koran kare tare da mummunan kashe da ya ce, ya kai ta ce, ya kai dillalin mutuwa, ina roƙonka da ka taimake mu ka tunkari kasuwar mutuwa dankali." Bilhamu ya kalli sarauniya Amkatul Badadiyya ya ce, "Ya ke wannan sarauniyar aljannu, lallai ki sani ni na fito ne domin yaƙar babban sarki Ramu ibn Rammama da yake barazanar baje ƙasarmu da mutanen da ke cikinta, kuma a halin yanzu abokaina na hannun aljana Dakila a can birni na huɗu. Tabbas hankalina ba shi a tare da ni, domin ina yawan tunanin shin 'yan uwana suna raye ne ko ko aljana Dakila ta sare kawunansu." Sadauki Bilham ya ɗaga murya ya ce, "Lallai ku sani ni ba zan iya taimaka muku ba, lallai ku miƙe ku fuskanci matsalarku, ni ma kuma zan fuskanci matsalata." Kawai sai ya juya ya nufi ƙofar fita daga fadar ya yi tafiyarsa. Ko da Sadauki Bilham ya yi tafiyarsa, sai fada ta yi tsit, aka rasa mai cewa komai. Jama'ar fararen aljannu suka shiga cikin tashin hankali, inda har wasu sun fara zub da hawayen bankwana a duniya. Ko da sarauniya Amkatul Badadiyya ta ga irin halin da jama'ar da suka shiga na halin tsoro da firgici gami da karayar zuciya, sai ta hassala, zuciyarta ta ɓaci, sai ta kwarara ihu, sannan ta miƙe. Baki ɗaya jama'ar fadan su ma sai suka miƙe. Sarauniya Amkatul Badadiyya ta ƙare ma jama'ar ta kallo tsaf, sai ta fara magana cikin fushi tana cewa, "Ya ku jama'ar fararen aljannu, lallai nuna karaya da gazawa sam ba namu ba ne. Ku sani iyayenmu da kakanninmu sun yi ƙaurin suna a fagen yaƙi, shin mu ba jinsinsu ba ne?
Wannan magana sai ta zama kamar sarauniya ta yi wa jama'arta alluran jarunta, baki ɗaya suka samu natsuwa, suka kuma zuba mata idanu domin maganar ta ratsa zukatansu. Sarauniya Amkatul Badariya ta ci gaba da cewa, idan har mu jinsinsu ne, to bai kamata mu ji tsoron wani mahaluki ba, domin iyayenmu da kakanninmu su ne ake wa kirari da ajalin maza, wakilan mutuwa. Ƙwarin gwiwa ya fara ratsa zukatansu, tsoro ya fara fita a zuciyarsu. Sarauniya ta ci gaba da cewa, tarihi ya nuna kakanninmu sun yi yaƙi da baƙaƙen aljanu na tsawon shekara 1000, yaƙi mai tsanani, yaƙin da sai da aka kashe rayuka sama da miliyan 40,000. Duk da jama'an baƙaƙen aljannu sun ninka kakanninmu sau 1000, amma a ƙarshe sai da iyayenmu suka yi rinjaye a kansu, suka ci su da yaƙi, suka kori baƙaƙen aljannu daga tsakiyar duniya, suka tura su bangon duniya. Ta ɗaga ta ce, shi ne mu yanzun nan a matsayinmu na 'ya'yansu, jininsu, ababen alfaharinsu, za mu ci amanarsu mu bari tsinannu su dawo yankinmu mai cike da natsuwa da zaman lafiya? Jama'ar fararen aljannu suka samu ƙwarin gwiwa daga kalaman sarauniyarsu, tsoro ya fita a zuciyarsu, suka fara ihu gami da zare makamai suna furta maganganu na jarumta. Ko da sarauniya Amkatul Badariya ta ga jama'arta sun samu ƙwarin gwiwa, sai ta ɗaga murya ta ce, ya ku jama'ar fararen aljannu, lallai shaura kwana 2 ya rage tsinannun baƙaƙen aljannun nan su afka mana, saboda haka kowa ya je gida ya yi cikakkiyar ɗamarar yaƙi gami da shan duk wani jiko da tsimin maza na tsawon kwana ɗaya, domin za mu fuskanci baƙaƙen aljannu, domin tarihi zai maimaita kansa nan da cikar kwanaki 2. Rana ba ta ƙarya. Jama'ar fararen aljannu sun taru a ƙofar sarauniya Amkatul Badariya cikin shirin yaƙi. Adadin yawansu ya kai kimanin miliyan 100. Kai in ka gansu sai kai zaton aljannun duniya aka tattaro, suna tsaitsaye sai muzurai suke yi tamkar saci babu. Can sarauniya ta fito ita da makusantanta cikin shigar yaƙi, sun yi wata shahararriyar shiga, kai in ka gansu sai ka ɗauka su ne wakilan mutuwa. Ta tsaya a gaban dakarunta ta kurara ihu gami da kururuwa, baki ɗaya jama'ar ta suka ɗauki ihu gami da ruri. Sai ta ɗaga hannunta biyu guri ya yi tsit, aka fara magana cikin nuna isa tana cewa, ya ku taron mazaje, lallai ku sani mutuwa ta yi kira mun amsa. Tabbas wannan yaƙi ne mai taken ajalin maza, duk da cewa mun san jarunta gami da hatsabibancin sarauniya Marliya ita da baƙar rundunarta, to ba za mu bari a zo har yankinmu, nahiyarmu, ƙasarmu a ci mu da yaƙi ba. Lallai sai dai a yi uwar watsi, wanda zai mutu ya mutu, wanda zai rayu ya rayu. Ta ɗaga ta ce, shin za ku gudu ne cikin tsoro a bi ku a ƙarasa ku, ko ko za ku fuskanci mutuwa gaba da gaba don ku sa don za ku fuskanci mutuwa gaba da gaba? Dukkan aljannu suka ɗauka lallai za mu fuskanci mutuwa, mu ƙulla kasuwanci da ita har sai mun zamo dillalan mutuwa. Sarauniya Badariya ta yi murmushi ta ɗaga murya cikin tsiwa ta ce, ya ku cikin tsawa ta ce, ya ku dakarun fama, baki ɗaya mu je filin yaƙi mai taken mahaɗan mutuwa don mu fuskanci maƙiyanmu mu gwabza. Ta haye ingarmar dokinta mai kama da giwa, ta yi mai kaimi ta zabure shi, ta yi gaba. Jama'arta suka bi ta ɗu kamar ƙudan zuma, sai da suka yi tafiyar kwana ɗaya sannan suka isa filin yaƙin, wato mahaɗar mutuwa. Aiko da isansu sai suka sha mamaki, inda wasu ma tsoro ya kama su tun kafin a fuskanci juna. Ba komai ya ba dakarun fararen aljannu mamaki da tsoro ba face ganin wata ƙasaitacciyar mahaukaciyar rundunar baƙaƙen aljannu sun yi sahu-sahu cikin mummunan shiri da mummunan kama. Tabbas iya lissafinka ba za ka iya kimanta yawansu ba, balle ka iya ƙirga su. Nan fa runduna ta fuskanci runduna. Ai sai sarauniya Amkatul Badariya da jama'arta suka zama kamar kiyashi a tsakiyar tururuwa. Sarauniyar baƙaƙen aljannu Marliya ta dubi sarauniya Amkatul Badariya da ta kece ta ce, lallai kun haukace kuma sharafan mutuwa ta ɗebe ku, ta kawo ku ga ajalinku.
Ta kwarara ihu, ta yi wasu kalaman yaƙi. Take wani yanki na baƙaƙen aljannu suka kwarara ihu suka yi kan fararen aljannu suna ihu. Ita ma sarauniya Amkatul Badariya ta yi kowa ga jama'a ta ce, ku tari maƙiyanku, ku nuna musu, ku tuna musu cewa shekaru dubabe baya cewa iyayenku ne suka kori iyayensu a wannan fili dankali. Suka kwarara ihu game da hargowa suka tunkari maƙiya, nan fa suka haɗa tsakiya suka yi kwaran kwaɗam, ƙarfi ya haɗu da ƙarfi, ƙarfe ya goge ƙarfe, nan fa aka fara cinikin rayuka, mazaje suka fara sarewa gami da datsawa, suna farke cikin maƙiya. Tabbas baƙaƙen aljannu sun sha mamaki, domin a karon farko na wannan yaƙi bugi in buga ake yi, kowane ɓangare asarar rayuka, jini ya riƙa kwarara, mutuwa ta riƙa zuriya tana rabce masu ƙarar kwana. Kai, ba kyau ba daɗi. Jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku littafin Dillalin Mutuwa, littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ne Shirya Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.